Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana gwamnonin jam'iyyar cewa ba zai sanya baki a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce sakacin ministan ilimi ne ya sanya aka kasa shawo kan matsalar yajin aikin ƙungiyar ASUU da ake yi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU sun ja kunnen jami'ar IBBU ta jihar Niger akan shirin komawa bakin aiki. Wani jirgin kwale-kwale ya nutse da mutane a cikinsa, biyu daga ciki sun mutu a jihar Jigawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 3 ga watan Safar shekarar 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Agustan shekarar 2022 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana wa gwamnonin jam'iyyar APC cewa ba zai sanya baki a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa ba. Mai magana da yawun shugaban Femi Adesina shine ya bayyana hakan bayan kammala tattaunawar da shugaban ya yi da gwamnonin a fadarsa da ke Abuja a jiya Talata a wata ziyara da suka kai masa. Adesina ya ce shugaban ya bayyana wa gwamnonin cewa rashin sanya baki a zaɓen yana nuna tsarin siyasa. Shugaban ya ce hakan zai tabbatar da adalci da gaskiya da nutsuwa ga masu yin zaɓe, kuma jam'iyyar ta mutunta masu yin zaɓen. Shugaba Buhari ya bayyana cewa kamar yadda aka gudanar da zaɓen gwamnonin jihar Osun da Ekiti da kuma Anambra, bai sanya baki a cikinsa ba. Shugaban ya ce yana girmama 'yan Najeriya, sannan kuma za a ba su damar zaɓar wanda ransu yake so a babban zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa. Mazauna ƙauyen Ɗangunu da ke Sarkin Fawa cikin ƙaramar hukumar Munya ta jihar Niger sun nuna ɓacin ransu dangane da yadda matsalar rashin tsaro take ƙara tsananta a jihar. Mazauna ƙauyen sun bayyana fushin nasu ne a kan shugaban ƙaramar hukumar ta Munya a jihar, inda suka bayyana cewa shugaban bai damu da halin da mazauna ƙauyen ke ciki ba. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa aƙalla shugaban ƙaramar hukumar Muhammad Garba Daza ya kwashe tsawon shekara ɗaya bai kai wa ƙauyen ziyara ba, inda suka ce Honorable Muhammad Garba Daza yana nuna wa ƙauyen halin ko in kula ga mazauna ƙauyen tare da ƙin taimakawa waɗanda 'yan bindiga suka kai wa hari a lokacin da suka nemi taimakonsa ko kuma ba su tallafi. Sun ce 'yan bindigan sun addabi ƙauyen ne na Gunu da ke da kai hare-hare a cikinsa. Bayan kokawa da mazauna ƙauyen ke yi, shugaban ƙaramar hukumar suka samu labarin mazauna ƙauyen suka samu labarin zuwansa domin yi wa wasu mutane ta'aziyyar kashe musu 'yan uwa da aka yi. Bayan samun labarin zuwan Muhammad Daza da mazauna ƙauyen suka yi, hakan ya sanya wasu matasa suka je gidan ta'aziyyar inda suka baiwa shugaban izinin ya bar musu ƙauye. Bayan umarnin da matasan suka baiwa shugaban, daga bisani suka fara jifansa domin ya fice daga ƙauyen, har ta kai ga sun fasa motoci tawagarsa guda huɗu, inda kuma jami'an tsaro suka kuɓutar da shi. Lamarin ya faru ne a ƙarshen makon da ya gabata, amma shugaban ƙaramar hukumar bai ce komai ba akan lamarin. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa rashin ƙwarewar ministan ilimi Malam Adamu Adamu ne ya sanya ƙungiyar ASUU take ci gaba da gudanar da yajin aikin da take yi. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ne a daren jiya Talata a lokacin da ake hira da shi a gidajen rediyoyin jihar Kano. A yayin hirar, Atiku ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta ɗauki yajin aikin da ƙungiyar ta ASUU ke yi da muhimmanci ba, wanda hakan ya sanya gwamnatin ta ƙi kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU ke yi.
Alhaji Atiku ya ƙara da cewa akwai rashin fahimta akan yadda ake tafiyar da tsarin jami'o'in Najeriya. Ya ce a lokacin da suka gana da Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya kasance tsohon ministan ilimi, ya bayyana masa a lokacin da yana ministan ilimi da ASUU ta shiga yajin aiki, ba a yi sati 3 ba suka koma bakin aiki. Ɗan takarar ya ce rashin ƙwarewar da ministan ba shi da ita ne ya sanya har aka kawo yanzu ba a cimma matsaya ba, wanda ministan ne ke da alhakin magance yajin aikin. Atiku ya bayyana cewa duk da kowanne ɓangaren yana da laifi, amma gwamnati ta ƙi baiwa yajin aikin muhimmanci. Alhaji Atiku ya yi wannan kalaman ne bayan da ƙungiyar ta ASUU ta ci gaba da yajin aikin na sai baba ta gani. Atiku ya ce jam'iyyar APC ce ta ƙara jefa Najeriya cikin matsalar rashin tsaro da ake fama da ita da kuma talauci. Ya ce jam'iyyar ta APC ba ta yi wa Najeriya wani abin a zo a gani ba, tare da ƙin cikawa 'yan Najeriya alƙawarin da ta ɗaukar musu a zaɓe. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To barkanmu da dawowa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP ya bayyana dalilin da ya sanya Malam Ibrahim Shekarau ya fice daga jam'iyyar. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da gidan jaridar VOA a VOA Hausa. Kwankwaso ya ce Shekarau ya bayyana cewa ba a yi masa adalci a cikin jam'iyyar ba. Kwankwaso ya ƙara da cewa ƙurewar lokaci ne ya sanya ba a baiwa ɗan takarar ba a baiwa ɓangaren Malam Shekarau takarar kujera daban-daban a cikin jam'iyyar ba. Sanata Kwankwaso ya ce Shekarau bai shigo cikin jam'iyyar ba sai bayan lokaci ya ƙure. Kwankwaso ya bayyana cewa sai da aka gama bayar da sunayen 'yan takara a cikin jam'iyyar sannan Malam Shekarau ya amshi tikitin shiga cikin jam'iyyar ta NNPP. Sanata Kwankwaso ya ce a ɗauko wasu a baiwa kujerar yana da matuƙar wahala saboda akwai kujerar da mutane 17 suke neman tikitin akan suke neman hawa kanta. Kwankwaso ya ce akwai matuƙar wahala bayan miƙawa hukumar zaɓe INEC sunayen 'yan takara, ɗan takara ya yarje ya sauka daga kan kujerarsa. Ya ce hakan ne ya sanya aka kafa kwamitin da zai kula da buƙatun Malam Shekarau a cikin jam'iyyar ta NNPP. Jami'ar IBBU da ke jihar Neja ta baiwa malaman jami'ar umarnin komawa bakin aiki ranar 5 ga watan Satumba mai kamawa. Mataimaki a ɓangaren yaɗa labarai na makarantar Alhaji Baba Akote ne ya fitar da sanarwar hakan. Sanarwar ta umarci malaman da su koma bakin aiki tare da yin fatali da yajin aikin da ƙungiyar ASUU ke yi. Hukumar ta ce bayan komawar za a fara karatun zango na biyu na shekarar 2021 zuwa 2022. Sanarwar ta kuma baiwa ɗaliban makarantar da su koma makarantunsu domin ci gaba da ɗaukar darasi wanda aka koma domin su. Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida IBBU ta ce sun ɗauki matakin hakan ne a lokacin zaman da Majalisar Amintattu na jami'ar ta yi zama na 55 a ranar Talata.
Shugaban ƙungiyar ASUU reshen IBBU, Dr. Kudu Ɗangana, ya yi martanin cewa yajin aikin da suke yi yana nan kamar yadda aka sani kuma ba za su koma bakin aiki ba. Shugaban ya ƙara cewa bayan sanarwar da komawa bakin aiki da jami'ar ta yi umarni da su koma, suka miƙa wa jami'ar wasiƙar tsawaita yajin aikin da suke ciki na sai baba ta gani. Dr. Kudu ya ce ya yi mamakin yadda jami'ar ta fitar da sanarwar cewa za ta koma bakin aiki a ranar 5 ga watan Satumba mai kamawa. Shugaban ya kuma shaida wa ɗaliban jami'ar cewa dukkan wanda ya koma makaranta to tabbas zai yi asarar kuɗinsa ne da lokacinsa, sannan kuma idan ya je makarantar ba zai samu kowa a cikinta ba. Aƙalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu tare da ceto mutane bakwai a lokacin da wani kwale-kwale ya nutse da su cikin ƙaramar hukumar Miga ta jihar Jigawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Lawan Shisu Adamu, shine ya bayyana faruwar lamarin. Kakakin ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da wasu manoma su tara suke ƙoƙarin komawa gidajensu daga gonakinsu a ƙauyen Galau Time zuwa garin Sansani da ke cikin ƙaramar hukumar Miga ta jihar. Lawan ya ƙara da cewa manoman sun hau jirgin kwale-kwalen ne wanda wani mai suna Ado yake tuƙawa. Bayan hawansu jirgin ya kife da su sakamakon ruwan sama da iska da aka yi. Ya ce bayan afkuwar lamarin an samu nasarar ceto mutane bakwai yayin da mutane biyu kuma suka rasa rayukansu. Kakakin ya bayyana cewa mutane biyun da suka mutu ɗaya ɗan shekara 14 ne, ɗaya kuma ɗan shekara 12, inda suka miƙa wa iyayensu domin yi musu sutura. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Laraba. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wacce da sada da ku, Amina Tara Muhammad, ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.